السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليكم ورحمة الله. Juyayi na Ashura juyayi ne wanda yake yana da asali a cikin addini na Musulunci, wanda kuma idan muka koma littattafai na sunna da na Shi'a, za mu ga yadda wannan juyayi yake da tushe daga fiyayyen halitta Annabin Rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. A cikin wannan yanayi na juyayi, muna tunawa ne da wannan cin zarafi da zalunci da kisan gilla da danniya da murɗiya wacce aka yi wa iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, waɗanda kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi mana wasiya da cewa mu bi su, mu riƙe su. Allah a cikin Alkur'ani yake gaya wa Annabi, yana cewa: ya kai Annabi Muhammad salawatullahi alaika wa ala alika, ƙul, ka faɗa wa al'ummar ka, la as'alukum alaihi ajran, wannan musulunci da na kawo muku, shari'ar nan da na kawo muku, ba na tambayar ku wani lada, illa mawaddata fil qurba, face kawai ina so ku bi ku ƙaunaci qurba, makusantana, su ne Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Wannan al'amari na tunawa da juyin juya hali ko kuma gwagwarmaya ta Imam Hussein alaihi salam, al'amari ne wanda ba a yi shi wato katsan ba. Wato waƙiyar Ashura da kuma abin da ya shafi Imam Husaini na kisan kiyashi da kisan gilla da aka yi masa da shi da iyalansa, tun daga fitowarsa daga Madina har lokacin da ya tafi Makka, daga Makka ya nufi Iraki, har ta kai an tike ga filin Karbala. A wannan waje ya yi shahada da shi da sahabbansa da iyalansa, sannan aka ribace waɗanda suka yi saura. Wasu malaman, ban sani ba ko dai don ƙiyayya ga Imam Hussein alaihi salam, ko kuma don ƙiyayya da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ko kuma don suna son su cimma wasu muradinsu na duniya, sai suka manta da Allah, suka manta da manzan Allah, suke ƙoƙarin su fassara Imamu Hussein alaihi salamu a matsayin wani mutum kwaman mutum kamar sauran mutane, wanda zai yi abin da zai yi nadama, wanda zai tashi ya fara wani aiki wanda bai san aƙiba, bai san ƙarshen wannan al'amari ba, wanda daga baya kuma zai je bai ci nasara ba, ya zo ya faɗa matsala. Wal iyadu billahi. Wannan tunani tunani ne mummuna. Abin da muke so mu fito da shi a nan shine Imamu Husaini alaihi salatu wassalam, wannan fitowa da ya yi, ya baro Maka, ya baro Madina, ya zo Maka, daga Maka ya tafi Iraki, ya je Karbala. To wannan tafiya ce wacce take yayi ta a bisa doron sani, ya yi ta bisa masaniya, kuma ya yi ta bisa sanin cewa me zai je ya yi kuma me za a yi masa, kuma ya san aƙiba, ya san wato consequences na shi wannan aiki da zai. A taƙaice ina so na ce muku, da za mu ƙaddara ga wata ƙasa wacce take da sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro, sai ta tura waɗannan sojojin yaƙi. To kun ga waɗannan sojojin idan suka tafi, akwai wata magana guda biyu a kai. Tana iya yiwuwa idan suka je su rasa rayukansu, amma sun san cewa za su iya rasa rayukansu.
Duk da haka, sakamakon akwai wani aiki da za su je su yi wanda wannan aikin a gurinsu ya fiye musu rayukansu, don haka za su je su ba da ransu. In suka ba da ransu aka kashe su, zai zama sun kare ƙasa. Shine kare ƙasa, ma'ana soja yana zuwa ya bayar da ransa ne a kashe shi ya yi yaƙi domin ya zama ya kare ƙasa, 'yan ƙasa su rayu cikin aminci, su rayu cikin zaman lafiya, su rayu cikin lumana. Don haka shi sai ya saukar da ransa. Wannan a lissafi fa na duniya irin ta yau kenan. To ballantana Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda za mu ga cewa aikin da ya yi na ceton addini, ya san cewa za a kashe shi, amma da wannan kisan da za a yi masa zai kuma ceci addini. Kun ga ashe kenan a hankalce, ko babu aya ko babu ruwaya, a rayuwa yau ta yau da kullum, wato ashe akwai wani abu da yake da muhimmanci a gurin mutum wanda muhimmancin wannan abun ya fi ran da yake ƙirjinsa, har zai iya zuwa ya ba da ransa a kashe shi domin ya zama wasu sun amfana da wannan jinin nasa, wasu sun samu zaman lafiya, shi kuma sakamakon sadaukarwar da ya yi. Wannan kuma ya nuna mana cewa ashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba wai kawai wani abu ne ya ja shi kamar yadda wasu suke so su nuna, ai Imam Hussein wai bai ma san cewa za a kashe shi ba, kawai dai an turo masa wai wasiƙu wai daga Kufa, daga da Basra, wai shi kenan wai sai ya ruɗu, wai sai ya fita, wai sai ya tafi, shi kenan wai sai suka juya masa baya, wai sai aka kashe shi. To kaga wannan magana ta wai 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 wai, wannan magana ce wacce ba ta da wata ma'ana. Abinda muke so mu ce, annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam shine ya gaya wa Husaini cewa, Husaini, ka tafi, za ka je kai wannan aiki. Allah ya aiko mala'ika Jibril ya sanar da ni cewa za ka je wannan guri mai suna Karbala, kuma a nan za ka yi shahada da kai da iyalanka da mabiyanka, za ka yi shahada. Amma wannan shahada da za ka yi, za ka yi ta ne don kare addini. Waɗanda suka yi shahada tare da kai za su yi shahada ne don kare addini. Tana iya wa mutum ya tambaya ce, ah, to wai a kafirai ne suka kashe Imam Husaini ko kuwa a'a musulmai ne? Yanzu shin musulmi zai yi haka ya kashe Imam Husaini? Sai mu ce eh, wannan amsa karar take. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa lallai za a kashe Husaini, kuma waɗanda za su kashe Husaini ɗinnan wasu mutane ne daga al'ummarsa waɗanda suke kuma Allah ba zai sanya su a cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Amma me yasa Husaini ya fito? Me yasa su kuma ba sa son fitowar Husaini? Me yasa suka tara Husaini suka kashe shi? Me yasa ba su ƙyale Imam Husaini ya je ya isar da abin da zai isar ba? Wannan ƙarare yake idan muka duba a littattafai na sunna da Shi'a, za mu ga haƙiƙa an ba mu labari. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya gaya mana inda yake cewa lalle wannan Husaini ɗin mala'ika Jibrilu ya kawo masa ƙasa daga cikin ƙasar Karbala, ya ce kuma wannan guri na Karbala guri ne wanda za a kashe Husaini, za a kashe Ahlul Baiti, kuma za a kashe mabiyan Husaini alaihi salatu wassalam. Wannan kuma ya ba wa Ummu Salama, Ummu Salama ta riƙe wannan ƙasa, wacce kuma har ranar da aka kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam ta ga ƙasan nan ta koma jini, ta tabbatar da cewa lallai wannan wa'adi da alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ya tabbata. Yau gashi an kashe Hussein alaihi salatu wassalam. Sallallahu alaika ya Aba Abdullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.